Yankunan karkara a Najeriya na fama da ƙarancin cibiyoyin kiwon lafiya. A saboda haka ne ma ake gani da yawan mutanen karkara ba sa samun kulawar asibiti yadda ya kamata a wannan lokaci na coronavirus. A jihar Borno, wasu shugabanni sun bullo da wata hanya wacce suke fatan za ta taimaka. Wato samar da asibiti na tafi da gidanka, kamar yadda za ku gani a rahoton Husaina Muhammad.
Daga waje waɗannan motoci sun yi kama da sauran motocin safa da aka saba gani, sai dai ba motocin safa ɗin ba ne. Asibitoci ne na tafi da gidanka da za su riƙa bin unguwa-unguwa da wasu ƙauyuka don kula da lafiyar jama'a a jihar Bornon Najeriya. Ko kafin ɓarkewar annobar coronavirus, akwai ƙarancin cibiyoyin kiwon lafiya, musamman ma a yankunonin karkara. Yanzu da ake fama da annobar, buƙatar samun asibitoci da jami'an kiwon lafiya ta fita kowane lokaci yawa.
Any issue.
Ɗan majalisar tarayya da ya bullo da asibitin na tafi da gidanka ya ce wannan tsari zai taimaka a yaƙi da coronavirus. Sannan za a riƙa duba marasa lafiya, musamman ma kuwa a sansanoni na 'yan gudun hijira a kyauta.
Wannan ambulances da kake gani da medical mobile clinic ɗin nan, akwai ƙauyuka wadda suke cikin IDP camp wadda ba su da ma kuɗi mutane su tafi wannan wajajen. To saboda haka wannan motar za ta je ta siya, akwai magani a ciki, akwai likita a ciki, za a ganka, maganin da ƙarfinmu ya bayar za a baka a wajen, an masallame ka kenan.
Kimanin ma'aikatan kiwon lafiya 300 ne za su tafiyar da wannan asibitoci na tafi da gidanka. Mataimakin gwamnan jihar Bornon Najeriya ya ce wannan tsari da aka bullo da shi zai taimaka wa ƙoƙarin gwamnati na inganta tsarin kiwon lafiya.
Abubuwa ne wanda muna neman shi, kuma Allah ya sa ya kawo domin mutanen Jere su yi amfani da shi. Muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya bashi wannan basira da yake irin wayannan ayyukan da yake yi. Sannan kuma muka kira akan cewa duk wayansu wanda representative ɗinmu su ma su yi koyi da wannan halin domin mutanenmu su samu sauƙi. Idan kowa yana haka, to za a samu sauƙi ma a gwamnatance.
Wasu mazauna jihar Bornon Najeriya sun bayyana yadda suke ganin asibitocin tafi da gidanka za su taimaka musu wajen kula da lafiyarsu.
Ya kawo sauƙi a talakawa, kamun wani maka samu mota ka kai shi asibiti wahala ne.
Da asibiti akwai wahala sosai ne, sai dai wani lokaci sai dai an buga mun je a wani iri clinic wannan, sai a buga waya sannan a kawo mana ambulance a ɗauka mutum, ko kuma a je a zauna a layi ne, muna shan wahala sosai.
Jihar Bornon Najeriya dai tana ɗaya daga cikin jihohi da suke da yawan 'yan gudun hijira sosai da ke buƙatar kulawar asibiti. A saboda haka, in dai aka yi amfani da wannan motoci na asibitin tafi da gidanka yadda ya kamata, to mutane da yawa, musamman ma a yankunonin karkara, za su riƙa samun kulawar da suka daɗe suna nema ta fannin kiwon lafiyarsu. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.